Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Huznil Hayat kashi na huɗu. 9:09 na safe. A parking lot Sani ya yi parking motar, da sauri ya fito sannan ya buɗe wa Amatul Ahad ƙofa. A hankali ta zuro ƙafafunta waje. Zaliha kuwa da sauri ta zagayo tare da karɓar side bag ɗinta, ta kuma ɗauki sauran kayan ta shiga ciki. A falo ta ci karo da Zayyan yana ƙoƙarin fita. Cikin tsoro da fargaba ta durƙusa har ƙasa ta gaida shi. Bai ba ta amsa ba, bai kuma wuce ya bar gurin ba. Amatul Ahad na tura ƙofar ta tsaya. Ganin Zaliha durƙushe, shi kuma Zayyan yana tsaye, ta tabbatar akwai rashin mutuncin da zai shuka. Kallonta yayi, ta sauke kai ƙasa tare da haɗiye yawu da ƙyar. Tana mugun tsoron Zayan, dan ta san ba shi da imani ko kaɗan. A can ta kwana kenan? Yayi tambayar yana ƙurawa Amatul Ahad manyan idanunsa wanda suke ƙara tsorata ta idan ya zare su. Ganin bata da amsar tambayar ne ya saka ya matso kusa da Amatul Ahad ɗin. Tambayar ki nake, a can ta kwana tare da ke ko? A'a Zayan, dama. Marin da ya wanka mata ne ya saka ta kasa ƙarasa maganar. Ubanki ne ya kawo min 'yan aikin? Ko ke kike biyan su albashi ne? Shiru tai bata ce komai ba, lokacin kuma Sani ya shigo da sauran kayan. A nan ya tarar da abin da ke faruwa. Ciki ya shiga domin ajiye kayan, ya ji Zayan na faɗin, ko so ke ki koya mata yawon karuwanci irin wanda kika yi? Ɗan lamshe ido ta yi, wasu zafafan hawaye suka sauka akan kuncinta. Kallon shi ta yi, muryarta da alamar kuka ta ce, daga asibiti nake fa. Rufa min baki, wawiya kawai, ‘'yar tasha. Ya katse ta cikin tsawa. Sani sumsum ya fita ya bar falon. Gidana ba kamar gidan ubanki ba ne da babu kwaɓa. Wallahi muddin ba za ki riƙa bin dokokin da na shimfiɗa ba, to za ki gane cewa shayi ruwa ne. Dalla ɓace min da gani a nan. Juyawa ta ta fita cikin sassarfa. Ya juyo ya kalli Zaliha da ke durƙushe har lokacin. Ke kuma ina ƙara gargaɗinki, muddin ba za ki shiga hankalinki ba, to zan kore ki daga gidan nan. Ina raga miki ne saboda mahaifina ne da kanshi ya kawo ki. Ka yi haƙuri yallaɓai. Haƙurin da zan yi shi ne ki fita abin da babu ruwanki a ciki. Kai ta gyaɗa daga tsugunnan ya ja tsaki ya bar falon. Amatul Ahad tana jin tashin motarsa ta zauna a gadon tare da fara rera kukanta a fili. Jin knocking ya saka ta tsaya, ta yi saurin saka hannu ta goge hawayen idanunta. Come in. Ta faɗa tana mai janyo filo zuwa jikinta. Cikin sallama Saddiƙa ta shigo, sannan ta ɗan rusuna ta ce, Hajiya, baƙuwar da ta kwana a gidan nan ta ce tana buƙatar pepper chicken. To na duba fridge na ga babu, kaza ta ƙare. Shi ne na ce ko za ki ba da kuɗi yanzu a sayo? Yallaɓai ya fita. Da mamaki Amatul Ahad ta ce, baƙuwa kuma a gidan nan? Eh, cewa ta yi ƙawarki ce. To kina asibiti kawai ta ce za ta kwana kafin ki dawo. Miƙewa ta yi tare da faɗin, mu je na ganta. Duk da kuwa ba ta jin daɗin jikinta, amma tana son ganin baƙuwar tata. Knocking suka yi a ƙofar ɗaya daga cikin extra rooms na gidan. A nan aka sauke ta? Eh, da ta zo sai yallaɓai ya ce na kawo ta nan. Kai kawai Amatul Ahad ta gyaɗa. Buɗe ƙofar akai, kallon kallo suka tsaya yi. Saddiƙa, za ki iya tafiya, shine abin ta faɗa sannan ta shiga cikin ɗakin. Ko da ban taɓa ganin ki ba, amma na gane ke ce Amatul Ahad matar gidan nan. Kallon ce ta ce, ta ya kika zama baƙuwata? Amma ni ban san ki ba. Ba baƙuwar ki ba ce, ni baƙuwar mijinki ce. Na zo ne don in taya shi kwana tun da ke baki nan, kuma kin ga bai kamata a faɗa 'yan aiki halin da ake ciki ba. Zaro idanu Amatul Ahad ta yi tana kallon baƙuwar tasu. Karuwa ce ke a taƙaice. Na ji daɗi da kika yi saurin gano karuwa ce ni. Ko dan ban yi mamaki ba, daman karuwa ai za ta iya gane karuwa 'yar uwarta. A fusace Amatul Ahad ta ɗauki kwalbar shisha da ta gani a gefen gadon ta ɗaga tare da kwaɗawa baƙuwar. A firgice ta miƙe zaune, kallon ɗakin ta ƙara yi ta tabbatar a ɗakin ta take. Miƙewa ta yi da ƙyar tana mai cije leɓe don yadda ke jin zugin azaba a gabanta. Fita ta yi daga ɗakin ta fara sauka downstairs. Saddiƙa ta ɗan zunguri Jamila da suke rashe a falo ƙasan kafet suna kallo. Kallonta Jamila ta yi, murya ƙasa-ƙasa ta ce, wallahi ta zuge kamar mai gudawa. Ke dalla ki shiru kar ta ji mu. Amatul Ahad na ƙara sauka ta kalli Saddiƙa. Ba mu yi baƙuwa a gidan nan ba? Au, Hajiya, dama akwai wadda ce za ta zo ne? Tambayar ki nake kina tambaya ta. Amatul Ahad ta yi maganar. Babu wadda ta zo, Saddiƙa ta furta rai a ɓaci. Amatul Ahad hamdala ta yi a cikin ranta sannan ta juya za ta koma ɗakinta. A haka za ki ƙare. Saddiƙa ta yi magana ƙasa-ƙasa. Juyawa ta yi ta kalle su.
Wace ce ta faɗi wannan maganar? Hajiya, wace magana kuma? Mu babu abin da muka ce. Cewar Saddiƙa, sannan ta juya ta kalli Jamila. Ko kin ce wani abu? Ni wallahi ban ce komai ba. A daidai lokacin Zaliha ta shigo, hannunta ɗauke da plate an rufe wani a kansa. Tsayawa ta yi ba tare da ta ce komai ba. Amatul Ahad ta kalle su ta ce, na ji wata ta yi magana kuma na ji abin da ta faɗa. Kuma ya kamata ku ji tsoron Allah. Me na yi maku? Anti, dan Allah ki yi haƙuri ki rabu da su. Ko ma me suka faɗa kansu suka yi wa. Lalacewar har ta kai 'yan aiki su riƙa jifa na da baƙar magana. Ba kowa ba ne ya jawo min sai Zayyan. Da ya mutunta ni da ba ku min haka ba. Juyawa ta ta koma upstairs, Zaliha ta bi bayanta. Saddiƙa ta haɓe baki ta yayin da Jamila ta ce, wannan Zalihan munafuka ce. Ki rabu da ita. Cusa kai ne don a samu gindin zama. Shi yasa wallahi na tsane ta. Ba za ta zo nan mu haɗa kai ba. To baki ga mai gidan ma ya tsane ta ba saboda yadda take da shishshigi? Ta ɓangaren Amatul Ahad, tana shiga ta kwanta kan sofa. Duk ƙoƙarin da ta yi don ganin ta hana hawayenta zuba, amma sai da suka zubo. A kan tebul Zaliha ta ajiye plate ɗin, sannan ta dawo ta zauna ƙasan sofa tare da faɗin, "Anti, ba wai zan zuga ki ba ne, amma mu 'yan aiki ne, ko da a ce mai gidan nan gutsuran naman jikinki yake, muna nan a 'yan aiki, kuma dole mu girmama ki, mu baki girman ki, mu baki matsayinki na matar gidan nan. Anti, ki ɗauki mataki akan Saddiƙa da kuma Jamila. Ko ma wani irin mataki ne, tun kafin su fitar da sirrinki zuwa maƙotanki." Tashi ta yi daga kan sofa, ta ƙarasa jikin tebul ɗin ta ja kujera ta zauna, sannan ta ɗauki tissue tana goge hawayen idanunta. Me suke faɗi game da ni? Sai a lokacin Amatul Ahad ta yi magana. Maganganu marasa daɗi. Ki gafarce ni, amma ba zan iya faɗa miki ba. Ni dai ina so ki ɗauki mataki tun kafin abin ya yi yawa. Ba damuwa, za ki iya tafiya. Tashi Zaliha ta yi ta fita tare da jawo Amatul Ahad ƙofa. Ajiyar zuciya ta sauke gami da ɗaura kanta a tebul ɗin. Da sauri ya fito yana kallon agogon hannunsa, sanye yake da ƙananan kaya, ya nufi parking lot. Ramlat ce ta fito, da sauri ta ƙarasa inda yake. Yaya, ai na yi tunanin sai next week za ka fara zuwa aiki, na kana ta sauri. Juyawa yana kallon Ramlat, fuskar shi ɗauke da murmushi, kasancewarsa mutum ne mai fara'a, da wuya ka ga fuskar shi ba da wannan fara'ar ba. Zan je inda ba kya so. Ɗan zaro ido ta ce, ina kenan? Zan je gurin Zayan, dan na san definitely yana office. Ɗan buga ƙafa Ramlat ta yi tana turo baki ta ce, yaya, me yasa ba za ka manta da Zayyan ba? Baya so ya faɗa maka gaskiya, sannan kai kuma ka ce dole sai ka je ka ji. Is it by force? Yeah, it is by force. I'm his best friend. Bai isa ya ɓoye min duk wani abu nashi ba. Yaya, ba fa za ka yi forcing na Zayan ya faɗa maka gaskiya akan abin da baya so mu san gaskiyarsa ba. Zayan ya yi aure, yes, ya yi aure, ya yaudare ni, so kuma ya janye wannan alaƙar da ke tsakaninku. Tunda haka ya zaɓa, let it be. Ɗan murmushi yayi yana kallon ta, sannan ya ce, Ramlat, ni na san auren da Zayyan ya yi, there must be something behind. So zan je in ji koma meye don a samu a warware komai, dan na tabbatar kunya ce ta hana Zayyan zuwa gidan nan. To, shikenan, tunda haka ce, amma dama magana nake so za mu yi kuma gashi za ka fita. Ok, maganar akan me? Anti Sumayya mana, magana kuma tana da matuƙar muhimmanci. Idan na dawo sai me ko? I hope dai ba daɗewa za ka yi ba. Eh, insha Allah, saboda ina so mu yi magana kafin anti ta dawo. Ba matsala. Ita ta karɓi key ta buɗe masa mota ya shiga. To yaya, sai ka dawo. Allah ya sa. Amin ya rabbi. A wajen da aka tanada na fakin motoci a nan ya yi fakin ɗin tashi. Yana sauka kai tsaye ofis ɗin Zayan ya wuce, tunda dama ya san ko ina a gurin. Secretary bai hana shi shiga ba, kasancewar dama already ya san matsayinsa a gurin ogansa. Handle ya murɗa ya shiga ofis ɗin bakinsa ɗauke da sallama. Zayan na tsaye yana duba wasu takardu, ya ɗago da niyyar yayi faɗin shigowa ba tare da an yi knocking ba, sai ganin Fawaz yayi a tsaye. Oh Fawaz, ashe kai ne, you are welcome. Ya furta yana shafa kwantacciyar sumar shi. Fawaz kuma bai motsa daga inda yake ba, sai ma hannu da ya harɗe a ƙirji yana yi ma Zayan kallon tuhuma. Da kanshi ya ƙaraso ya ja shi ya zaunar. Sannan ya zauna kujerar kusa da shi. Na san na yi laifi da ban zo na yi maka barka da sauka ba, amma aiki ne ya min yawa. Ina fatan za ka min afuwa. Babu afuwar da zan yi maka, domin kuwa kai mai laifi ne a gurina. Ka yi aure ba tare da ka sanar da kowa ba, kuma har da ni da na kasance amini a gare ka. Wannan dalilin ne ya hana ka zuwa gidanmu, ba wai aiki ba.
Ajiyar zuciya ya sauke, ya hura iska a bakinsa ya furzar. Sannan ya kalli Fawaz. Cikin yanayi na damuwa ya fara magana. Maganar bikina, na yi tunanin ma tuni an faɗa maka. Wannan dalilin shine ya hana ni zuwa. Fawaz, ba kowa ne zai fahimci halin da nake ciki ba, amma tabbas ina cikin damuwa, kuma na san Ramlat ba za ta taɓa yarda cewa ban ci amanar ta ba. Su Mamma kuma wallahi kunyar haɗa ido nake da su, shi yasa tun da na yi aure ban je ba. To ai rashin gaskiyarka za su gani tun da baka je ba, sannan baka faɗa musu komai ba, musamman ita Ramlat. Ta faɗa min har jinya ta yi lokacin da ta ji ka yi aure. Murmushin takaici Zayan ya yi, sannan ya miƙe ya nufi fridge. Lemo da ruwa ya ɗauko, ya haɗo da cups, sannan ya kawo ya dire su gaban Fawaz. Ni ba ruwa ko lemo ba ne a gabana, na zo ka faɗa min dalilin da yasa kai aure ka ƙi sanar da ni. Fawaz, ina son Ramlat. Har yanzu da soyayyar Ramlat a cikin raina. Buɗe waya Fawaz ya yi, ya danna recording ba tare da Zayan ya gani ba. Kallon shi ya ce, idan kana son Ramlat, me yasa ka guje ta? Ban guji Ramlat ba. Fawaz, ƙaddara ce ta zo a haka, rayuwa nake, amma ina ji na kamar ba a duniyar mutane nake ba. Fawaz, ina ɗauke da cutar HIV. Cikin tashin hankali Fawaz ya miƙe tsaye yana ƙara lumshe sexy eyes ɗinsa cike da rashin nutsuwa. Murmushi Zayan ya yi tare da cewa, na san kai ba za ka taɓa guduna ba, shi yasa na faɗa maka halin da nake ciki. Zama Fawaz ya yi a fili ya sauke ajiyar zuciya yana mai ƙarewa Zayan kallo. Kwalin lemo Zayan ya buɗe ya tsiyaya a cups, ya ɗauki ɗaya sannan ya miƙa wa Fawaz ma. Karɓa ya ba musu ya sha sosai sannan ya ajiye har a lokacin idanuwansa a kan Zayan. Zayan, ka saka ni a duhu, ni gaba ɗaya ka kwance min tunani. Na san za ka yi mamaki sosai, amma iya sani na Zayan baka neman mata. Har yau ban taɓa yi ba. To, da me ma zan yi? Wace za ta yarda ta yi sex da mai HIV? Ka daina faɗar haka, ni na san baka da HIV. Cikin yanayi na mamaki Fawaz ya sake faɗin, to waye ya goga maka? A ina ka samu tunda baka neman mata? A gurin mahaifina na samu. Gaba ɗaya Fawaz ya zaro manyan idanunsa cike da mamakin furucin Zayan. Wace irin magana kake faɗa haka ba daɗin ji, Zayan? Limshe ido Zayan ya yi, zuciyar shi na raɗaɗi da ƙuna. Tsawon mintuna 2 ya ɗauka idanunsa a rufe kafin ya buɗe su ya kai kallonsa ga Fawaz. Fawaz, auren dole Daddy ya yi mini, kuma ya san yarinyar tana ɗauke da ciwon HIV. Amma ya aura min ita a haka. Da ya san cewa ba na son aurenta, sai ya ce min idan har ban ba ta haƙƙin aure ba, bai yafe min ba. Kaga ya ɗaure ni da jijiyoyin jikina. Gaskiya da mamaki, ta yaya san tana da wannan cutar kuma zai ce ka aure ta? Kai ne ɗa ɗaya tilo a gurinsa, ta yaya zai maka wannan abin? Saboda yanzu ya daina sona, kuma baya son ɗaurewar farin ciki na. Wallahi gaba ɗaya ka saka ni a duhu, ka fitar da ni mana. Zayan ya miƙe tsaye sannan ya ɗan jingina jikinsa da tebul ɗin da ke girke a ofis ɗin. Kallon Fawaz ya ce, mahaifinta da nawa aminan juna ne tun suna yara har girman su. Sai dai mu 'ya'ya ba mu yi wannan zumuncin ba, ka gani kaɗai ne ɗa a gurin mahaifina, ita kuma a nata ɓangaren su huɗu ne, uku mata, ɗaya namiji. To, yarinyar irin an nuna mata so, an sangarta ta, sai ta lalace, zuwa club, kwana ɗakin saurayi da sauransu. Ƙarshe dai ta kwaso cutar ƙanjamau. So a wannan lokacin mahaifinta ya fusata, ya kore ta daga gidan shi, sai ta zo gidanmu tana kuka, ta sanarwa da mahaifina. Shi kuma buɗar bakinsa sai ya ce zai share mata hawaye, zai kuma kai ta inda za ta ji daɗi. A nan gidanmu ta zauna tsawon sati ɗaya, wallahi ban taɓa tunanin abin da Daddy zai yi ba kenan. Amma kawai sai kira na yayi, ya ce min in shirya, ya saka bikina da ita wata ɗaya kacal. Turƙa shi. Fawaz ya furta yana mai jinjina labarin da Zayan ya bashi. To amma kuma are you sure Daddy ya san yarinyar tana da HIV? Wallahi tun kafin ta sami HIV ya san tana yawon banza. Domin ni da shi mun sha mata faɗa, ashe ni za ta kwaso wa bala'i. Mami fa, ba ta yi yunƙurin hanawa ba? Fawaz kenan, abin fa ba ƙarami ba ne ba. Duk wanda ka san ya isa da Daddy ya yi masa magana amma ya toshe kunne. Kai hatta mahaifin ita yarinyar, shi yasa kaf dangi kowa ya tsane ta, babu mai zuwa gidana, haka ita ma bata isa ta je wajensu ba. Fawaz ya ɗan dafe kai, sannan ya ƙara da faɗin, ni fa na fi ganin laifinka Zayan, ta ya za a yi na san yarinya na da cutar ƙanjamau in yi kwanciyar aure da ita? Beside, bai ma kamata ka aure ta ba, da mutuncinka da kimarka baka taɓa neman mata ba, baka taɓa shaye-shaye ba.
Ta ya wannan abu zai faru da kai? Ƙaddara ce, Fawaz, wallahi duk yadda zan faɗa maka ba za ka fahimta ba. Ina son Daddy, kuma ka san yana da hawan jini, so ba zan iya masa musu ba. Dan na so yin haka, na ga ciwon shi na neman tashi, wai shi tausayi. Yana tausayinta, amma kai me yasa ba zai tausaya maka ba? Kuma me yasa bai nema mata mai cuta irin ta ta aura ba? Ai suna auren masu ciwo irin nasu. To, Daddy duk wanda ya zo ya yi masa faɗa ko nasiha, wallahi cewa yake idan tana da cutar ni ma in ɗauka. Kuma ka san ma babban takaicin? Fawaz ya girgiza kai alamar a'a, shi ne ya mata komai da ya kamata iyayenta su yi mata. A gidanmu ya saka aka yi mata hidimar biki. Gaba ɗaya shi ne ya zama waliyin amarya da ango, saboda mahaifinta ya ce babu shi babu ita. Kuma ranar da zan ɗauke ta mu tare, ya ce idan ban ba ta haƙƙin aurenta ba, bai yafe min ba. Kuma idan tana da cutar ni ma in ɗauka. Kaga hakan na nufin kar na ƙara wani auren. Waye zai aure ni da cutar nan? Babu. Wallahi gani nake kamar asiri aka yi wa Daddy. Kada ka kawo wannan, amma kai kana da tabbacin tana da cutar? Wallahi tana da ita, saboda family doctor ɗinsu ne ya gwada ta ya tabbatar da hakan. Kuma da mahaifinta bai yarda ba, sai suka ƙara zuwa wani asibitin, still da aka yi gwaji positive ya nuna. Tab, gaskiya na taya ka takaici, wasu ƙattun banza su lalata mace sannan ba su aure ta ba, kai a zo a liƙa maka? Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.